Barkanmu da shigowa cikin shirin Climate Change Africa. Sunana Zainab Baba Aliyu. Kuma a yau za mu tattauna akan wannan sinadarin nan da ke gurɓata iska, wato methane. Na san kun saba jin carbon dioxide, carbon dioxide da kuma yadda yake shafar muhalli. To sai dai ba a fiye tattaunawa akan methane ba, wanda shi kuma ya fi carbon dioxide haɗari. To, a yau za mu tattauna akan yadda methane, musamman wanda ake fitarwa a abbatuwa ko mayanka, yake gurɓata muhalli. Bari mu je ga zango na farko a cikin wannan shiri, wato zangon mutum da muhallinsa, inda Abdul zai je mayanka ya tattauna da masu irin wannan ɗabi'un. Shin sun ma san cewa hakan na faruwa? Mu je zuwa.
Yau zangon namu na musamman ne, ga mu a mayanka. Mutuna Bahaushe yana cewa na nage daɗi goma. Sai dai fa yau bayan daɗin akwai wani abu da kiwon dabbobi da kuma sarrafa su yake haifarwa ga sauyin yanayi, wato climate change. Don haka ku biyo ni ku ji yadda za ta kasance a wannan zango namu na mutum da muhallinsa. Ku zo mu je.
Allah ba mu sa'a.
Sarkin nama, ya kasuwa, ya ayyuka?
Yallaɓai, barka zuwa, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yau ga mu a hannunka, mu baƙinku ne yau.
To masha Allah, sannu da zuwa.
Ka san mun zo ne akan zancen yadda kiwon dabbobi da kuma sarrafa su yake haifar da sauyin yanayi da makamantansu, ce muka zo mu ji ta bakin ku. So yau ga mu a mayanka.
To kiwon dabbobi dai sana'ar mu ne, kuma shine da kiwon muke samu mu yi wannan sana'ar har mu siyo mu yanka kuma mu kiwo.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan ma dai gashi an siyo an yanka, mu sarrafa su a nan cikin mayankan nan.
A ku yanka a nan cikin mayankan nan kenan? Na'am.
Mu sarrafa su mu sai da nama, sannan kuma wani naman za mu iya sai da shi kamar haka.
Eh. Mu gani wannan ɗin? Eh.
Wannan kaga akuya ce aka yanka, wannan kayan cikin akuyar ne, kuma an feɗe an fitar da kayan ciki.
Nan kayan cikin akuyar ne kenan. Ok, wannan an feɗe an fitar da kayan ciki kenan. Ok.
Har inda muke gyara wannan kayan cikin a wanke a zubar da kashi kuma a tatse.
Eh. Na to bari in ɗan tsahirta kaɗan.
Na'am,
Ka yi zancen wannan tumbi gashi nan ina gani.
na'am, eh, shi ne ake zubar da kashinsa.
To wannan gashi nan a wanke. To bayan an zubar da kuma an wanke shi, ya kuke da kashin?
Eh, kashin tara shi muke mu siyarwa da manoma.
Eh. To ko za mu je ka nuna mana da mu da masu kallo yadda abubuwan suke tafiya?
Eh, bismillah za mu iya.
Ok, to shikenan mu je.
Nan a nan wajen muke yanka.
Ok.
Yanzu an yanka wannan gashi ana feɗewa.
Gashi nan yana cire fatar na gani.
Eh, yana cire fatar, za a cire kayan ciki bayan an gama feɗewa, za a zubar da kashin tumbin.
Na'am.
Ɗanyen inda muke tara shi a nan muke tara ɗanyen, sannan kuma cikin hanjin shi ma za a sa a tatse, za a cire kashin cikinsa.
Eh. Ok to. Duk a nan cikin mayankan nan baki ɗaya?
Duk a nan, duk a cikin mayankan nan gaba ɗaya a nan ake yi.
Ok.
Yawwa, nan wajen a nan muke babbaka.
Nan ɗin nan gashi duk yayi baƙi ma na gani.
Eh, a nan gashi ya yi baƙi amma muna babbaka ne da gawayi sakamakon yanayin da ake ciki.
Ok. Na'am.
In ana babbaka da taya ba ma yi da taya kwata-kwata, da gawayi ake yi tun da gashi nan buhu-buhu ake siya ake babbaka da shi.
Ba kwa yi da taya kwata-kwata a nan kenan? Eh. Ok, wannan buhun gawayi ne nan.
Eh, wannan buhun gawayi ne.
To, Sarkin Fawa, gashi ka kawo nan cikin wannan dalar kashin dabbobi duk an tara ta himili-himili. To bayan in an tara ta kuma nan me kuke da su kuma daga nan?
To wannan kashin dabbobi da kake gani shine wanda muke sarrafawa, shine wanda ake cirewa daga cikin dabbobi idan an yanka. Sannan mutanen ƙauye suna shigowa suna siya suna kaiwa gona domin amfanin gona.
In ban tare ka ba, ka ce akwai na wanda kuka kawo daga mayanka da kuma wanda kuka kawo daga can a inda garken dabbobin yake.
Na'am. Eh, eh, za mu iya zuwa ka gani in Allah ya yarda.
To ko za mu je garken dabbobin mu gani? To shikenan mu je.
Yanzu ga mu a garken shanu.
Ga lallai fa ga nan nagge nan.
Nan shine garken shanu inda ake siya kuma ake siyarwa kuma muna siyarwa.
Kuna siye kuna siyarwa duk a nan. Sannan kuma ka yi zancen kuna ɗiban kashin ma ku je ku tare a can ko?
Eh,
Ok, nan shine garken ƙananun dabbobi kenan.
nan shine garken ƙananan dabbobi. Kamar yadda na gaya ma a baya, a nan gurin muke tattara wannan takin na wannan wanda muka gani a can, har da nasu ake tattarawa a je a kai a tara.
Na'am. Na'am, wanda muka gani a can. Ok, har da nasu kenan duk gaba ɗaya. Ok. Yayi.
Manoma daga ƙauye suna zuwa suna siya suna kaiwa gona.
Kun ga yadda ta kaya tun daga inda ake yankawa, inda ake sarrafa kashin, har.
Har ma inda aka tara, yau ga mu ma a wurin da inda asalin kashin ma ake samar da shi, wato rayin dabbobin da suke sayarwa har ma kuma suke kiwatawa. Daga nan kuma za mu dangana da masana domin sun faɗa mana cewa fa wannan kashin ba iya taki ake yi da shi ba, har ma ana iya juya shi ya koma abin amfani. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance tare da masananmu akan wannan lamari da muke tattaunawa a kai.
Hi lovelies! Kun ga Abdul Jabbar inda ya shiga abatuwa suka tattauna kuma aka nuna muku yadda ake sarrafa dabbobi. Nan kuma gani a cikin Jami'ar Bayero inda zan yi magana da Dr. Ayuba. Za mu tattauna ne akan illolin wannan kashin da kuma tumbin da ake ajiye su barkatai a ko'ina. Lovelies, this is going to be interesting. Ku zo mu je mu ga tattaunawar da za mu yi da Dr. Ayuba. Let's go. To shin wanda suke aiki a gidan yankan nan, so da dama zaka ga in an kashe dabbobin nan akan tara kashin nan a ɓangare ɗaya for some time, akan tara shi maybe kwana 3, kwana 2 kafin a zo a kwashe. Shin wannan tarawan ma wani illa yake da shi ga iskar da muke shaƙa?
Eh, wato shi wannan kashi gaskiya kala biyu ne. Akwai kashin da su dabbobin suka yi lokacin da suna raye, lokacin da aka ajiye su kafin a yanka su, da kuma bayan an yanka akwai tumbi da ake fitarwa wanda ake zubarwa. Kusan haɗe su ake a guri guda. Kuma gaskiya da an haɗe su guri guda suna cakuduwa. Akwai abin da ake cewa fermentation da Turanci, suna producing gases, wato sinadarai kenan. Waɗannan sinadarai kamar methane, kamar carbon dioxide, wanda ake cewa biogas. Waɗannan biogas gaskiya by the time aka sake su suna causing ɗin ɗumamar yanayi.
Wani irin matakai ya kamata a ɗauka ko wani irin practices ne ya fi a ce in an kashe su, in za a yi yankan nan, aka yanka dabba, ga yadda ya kamata a yi kuma ga yadda ya kamata a yi tara wannan kashin? Shin za ka ɗan iya bamu wasu pointers, ganin cewa ma yanzu an kusan sallah?
Eh, gaskiya ne. Wato ba za a ce a daina cin nama ba. Sai dai kamata ya tsaftace shi wannan process na yadda ake abatuwa. Ƙasashen da suka ci gaba ai su ma suna cin nama, amma ba su da waɗannan matsalolin. Saboda me? Saboda sun ɗauki wasu matakai na da suke bi wanda kusan an yi minimizing, an taƙaita irin waɗannan matsaloli da suke tasowa. Na farko, ita kanta kalar dabbar. Ana buƙatar nama, akwai dabbobi da yawan gaske da suke ba da nama. To sai a duba a cikin waɗannan dabbobi, shin waɗanne ne suke da rangwame wajen ba da irin waɗannan matsaloli? Na farko kenan. Na biyu, cimakar da ake ba dabbobin su ma suna taimakawa wajen fitar da waɗannan gases. Wani lokacin da ake kiwon su ya kamata a gane shin wane irin abinci za a riƙa ba su wanda zai rage fitar da irin waɗannan gases a lokacin da ake sarrafa su.
To, dakta, yanzu ta ɓangaren gwamnati, kai a ganin ka, saboda su ne enforcers, su suke kafa dokokai kuma mutane su bi doka in an ce ga abin da ya kamata yi. Shin kana ganin da akwai, when it comes to wannan kashe dabba da kuma sarrafawa, da akwai dokokin da aka ajiye yanzu? Are they enough?
Shi alhakin ya wato yanayi da ɗumamar yanayi ya akwai shi ne akan gwamnati. Misali gwamnatin tarayya, Federal Ministry of Environment, Federal Ministry of Health, ga duk suna ciki. Ka zo jiha akwai Ministry of Health, Ministry of Environment. Misali a Kano akwai su KASEPA wanda aikinsu ne kula da yanayi. Kun ga duk waɗannan stakeholders ne. Sannan akwai mutanen gari. Yawwa, duk suna cikin waɗanda ya kamata a ce an haɗa hannu. Misali idan gwamnati ta yi doka, to ai waɗanda suke abatuwan su za su aiwatar da shi wannan doka. Ko mu da muke malaman makarantu, akwai hanyoyi da ake bi, muna ta yin research akan wannan area. Akwai abin da ake cewa phytoremediation, akwai abin da ake cewa bioremediation. Za a zo a dasa bishiyu wanda za su zo su yi ta zuƙar, suna ta zuƙar waɗannan sinadarai.
Kuma a wurin abattoirs ɗin nan ma?
Eh, ko a gurin abattoirs, eh. Sannan akwai ma na bioremediation. Ana amfani da microorganism. Misali guri ne da yake kamar refuse ne, guri da ake dumping ɗin waɗannan abubuwan. Ana iya zuwa a sa microorganism su kuma su yi ta aiki a kai, ya zamanto ba a fitar da waɗannan sinadarai, ko kuma baki ɗaya ya zamanto Babu matsalar ɗumamar yanayi.
Haka muke fata. Dakta, mun gode sosai da lokacin da ka ba To, kun dai ji kamar abin da dakta ya faɗa, wannan aikin haɗaka ne.
Na gode sosai.
It's up to you, it's up to me. Gaba ɗayan mu ya kamata mu zo mu play namu role don ganin cewa mun rage wannan gases ɗin da suke gurɓata mana iska, suke ɓata mana muhalli. In kun zo yanka, ku san abin da ya kamata ku yi. Tumbin nan, ku san da akwai process da ya kamata ku bi don tara shi, don kuma zubarwa. Ba da haka za ku dinga barin shi a kan titi ba barkatai. Zainab, ke ma fa zan zo inspection in kin zo kin yi wani yan yankan dabba. Back to you.
Barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. To, kun ga tattaunawar da Abdul ya yi a mayanka, inda suka ce su fa ba su ma san cewa suna fitar da wannan sinadari na methane ba, kuma suna ƙoƙarin ganin cewa sun gyara, duk da cewa akwai sauran aiki a wannan ɓangaren. Sannan kuma kun ga tattaunawar da Zulaika ta yi da Dr. Ayuba, inda ya ce akwai yadda za a yi amfani da wannan abin a maida shi, a sabunta shi ya zama abin amfani. Sannan kuma idan ba a kula da shi ba, zai iya affecting wato kiwon lafiyar mu. To, bari mu je ga zangon da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren gwamnati, wato Climate Blueprint. Ga Climate Blueprint. Barkanmu da shigowa cikin Climate Blueprint, inda muke tattaunawa da baƙi na musamman daga fannin gwamnati don ganin cewa an magance matsalolin da muke fuskanta na sauyin yanayi. A tare da mu yau akwai Ambassador Idris Yuguda, wanda ya zo daga NASRIA, wato National Agency for Standards and Regulation Enforcement Agency. Barka da shigowa, Ambassador.
Yawa, na gode.
To, Ambassador, bari mu duba wasu daga cikin abubuwan da muke da shi idan aka zo ga batun yadda ake fitar da hayakin methane a abbatuwa. Shin akwai tsare-tsare ko dokokin da aka gindaya, ko kuma akwai su ko za a yi su don ganin cewa an magance wannan matsalar da muke fuskanta?
A ƙwarai da gaske akwai dokoki. Akwai doka ta farko, muna da EIA Act of 1992, wanda ya tanadar da cewa kafin ma a yi abatuwa din, a tanadar da wasu tsare-tsare wanda za a tabbatar da cewa abatuwa din bai jawo wani matsala ba. In ma an identify ko an gano wata matsala, to an fidda yadda za a magance ta. Doka na farko kenan. Idan ka zo daga baya kuma, a agency mu akwai doka da ake kira Sanitation and Waste Control Regulation 2009. Shi ma tanadar da yadda za a gudanar da shara, musamman wanda ya shafi na abatuwa, saboda shi iskar gas ta methane tana fita ne daga cikin rubewan ko wato abin da ya shafi ɓangaren dabbobi ko kuma abin da ya shafi ɓangaren tsirrai. Shi ne ke tashi ya je sama ya jawo ɗumamar yanayi. Kuma mun san shi ne na biyu bayan carbon dioxide a kawowa. To, saboda haka wannan regulations 2009 da aka yi na Sanitation Waste Control ya tanadi tsare-tsare da dama da za a yi daga lokacin da za a establishing, wato a tsara shi kanshi abatuwa din, har lokacin da za a zo a ƙarshe kuma waste, wato dattin da aka samu, ya za a yi da shi, wanda wannan zai rage asalin fitan gas din. Sannan kuma akwai air quality regulation, wanda shi bai jima ba, kwanan nan ma aka yi shi, wanda aka sake kuma tattauna saboda wasu matsaloli sun taso. Shi wancan tun 2009 aka yi shi, wannan kuma kwanan nan aka yi shi 2014. Saboda haka ya tanadi wasu sababbin kuma abubuwa da suka shigo suka emerging. Saboda haka duk ya kula da su yanzu.
Wannan abubuwan.
Yawa, kula da su yanzu.
To, amma har yanzu kuma zaka gani akwai wasu abbatuwan da har yanzu suna fuskantar ba sa da wannan tsare-tsaren ko kuma wuraren da ya kamata a ce an tanada don ganin cewa an bi dokokin da ya dace ba tare da an fitar da yawan iskar methane ɗin nan ba. Su akwai hukunce-hukuncen da kuka wannan din su, kuma wani irin ma ƙalubale kuke samu na ganin cewa an yi enforcing irin wa'annan dokokin?
Lallai akwai ƙalubale, amma mun haɗa kai da gwamnatocin jiha da kuma na local government. Saboda haka tare muke tafiya, tare muke gudanar da ayyukanmu. Wasu dokokin, musamman abin da ya shafi abatuwa, suna tafiya ne ƙarƙashin jihohi, wasu kuma suna tafiya ƙarƙashin local government. Saboda haka mu kuma mu ne a sama, tun da national ne, za a ce duka suna ma ƙarƙashin mu ne. Saboda haka muna aiki tare da su. Mun ware rana, musamman rana Alhamis, koyaushe muna zuwa kasuwanni da abatuwa da suke generating waste, Muna gaya musu tsare-tsaren gwamnati da abubuwan da ya kamata su yi. Saboda haka wannan ƙwarai da gaske yana jawo canji, duk da abun da yawa, amma kuma akwai waɗanda yanzu mun ga sun fara ɗauka, sun san da za su rarraba waste ɗinsu da suke generating saboda a ji daɗin sarrafa shi ta wasu hanyoyin kuma, saboda shi iskan methane ɗin tun da yana jawo climate change, wato ɗumaman yanayi da kuma sauyin yanayi, kuma yana da amfani saboda ana iya creating, ana generating wuta da shi, ana kuma generating makamashi da ake girki da shi. Saboda Yawan shi ne ba a so, musamman ma a cikin sararin samaniya.
Amma yawan shi ne ba a so.
Amma a nan ƙasa za mu yi amfani da shi mu sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban domin mu amfana da shi har ma mu samu kuɗi da shi.
To duk da cewa kuna da regulations ɗin nan, ban sani ba ko akwai abubuwan da kuka ajiye don ganin cewa ma kun ja ra'ayin su waɗanda suke da abbatuwan nan, saboda ko da ka ce mutum ya bar kaza, maybe ku akwai yadda kuka samar da wani tsari sabo don ganin cewa ya yi amfani da wata hanyar don magance wannan matsalar.
Eh to, tsare-tsaren da mu a namu dabaran muna gaya musu cewa akwai abin da kira incentives, wato idan akwai hanya sabo na zamani wanda ake bi, wanda an bi zai rage fitan wannan gas din, sai ce to idan kai, kuma muna ba da shawari in kama akwai wata haraji da za a dora maka a kanka in kana gudanar da abatuwan ka, sai ce to ai in kana amfani da irin wannan mashin din ko wannan yanayi na gudanar da shara, za a ɗauke maka wani sashe na haraji din. To sai ka ga cewa abubuwan ya dan maka sauƙi, yana cikin wani abubuwan, ko kuma a dan sassauto maka saboda a baka lokaci kai abin da ya dace, ko da ce ana samun wasu 'yan matsaloli. To gwamnati tana duba irin waɗannan abubuwan saboda buƙatar dai duka a gudu tare a tsire tsare, saboda a samu biyan buƙata wurin rage wannan iska na methane ɗin. Wadda akwai waɗannan tsare-tsare. Sannan kuma ana ilmantarwa kamar yadda muke kowane Alhamis sai mun fita kasuwanni da abatuwa muna ilmantar da su cewa ga abin da kuke, ga illansa, kuma ga ma yanda za ku amfana da shi. Shi shara kan shi kuɗi ne a wurare daban-daban. To shi ma wannan iskan kuɗi ne.
To wani gibi ne har yanzu ba a cike ba, kuma me kuke ƙoƙarin ganin cikin dan ganin cewa an cike wannan gibin?
Eh to, gibin da muke da shi shine kamar yadda na faɗa, har yanzu ɗazu kin ba da misali, har yanzu wasu ba su san muhimmancin shara ba. Har yanzu ba su san muhimmancin shi ba. Kai generating ɗinsa, wani lokaci in ka yi da shi kamar ka yi hasaran kuɗi ne. To shi ma iskar nan na methane in ka je ka batta ta lalace ta tafi sama, ba hasarar kuɗi kawai kai ba, har ma ka jawo kuma ɗumamar yanayi da sauyin yanayi. Amma akwai inda ake rufe shi, a kawo digester a rufe. To wannan gibi ne da muke samun shi har yau mutane ba su san da abun ba. Amma ko idan suka sani, to lalle za ana samun wutar lantarki ma daga abatuwa.
Daga abatuwa ma.
Kwarai da gaske, kuma za ana samun makamashi da za ana girki da shi daga abatuwa, maimakon a bashi ya tashi ya tafi sararin samaniya ya jawo ɗumamar yanayi. To wannan gibi ne babba da muke da shi, amma kuma tunda muna fita muna wayar da kai, ana samun canji, kuma a gaba canjin zai fi haka.
Insha Allah, haka muke fata. Mun gode sosai, ambassador.
Na gode sosai.
To kun ji tattaunawar da muka yi da ambassador. Allah isa a yi aiki kuma a amfani da shawarar da ya bayar. To ambassador Idris Yuguda, mun gode sosai da shawarwarin da ka bayar, kuma kun ji cewa akwai hanyoyin da ake amfani da su na zamani don ganin cewa ba a fitar da shara ko kuma in ce ragowar abubuwan da ake samu daga dabbobi ba, an bar shi sakaka, amma akwai hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin cewa an alkinta shi kuma an amfana da hakan. To bari mu je ga wannan zangon da muke duba akan wurare da Allah ya albarkaci Afirka da. Ko a yau me za mu kawo muku? Bari mu je ga zangon Did you know? Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga wannan wuri da muka kawo muku kafin mu je hutu, wato Lake Tanganyika. Wannan lake ɗin, ko in ce wannan tafkin, yana tsakanin Tanzania, Burundi, Congo da Zambia. Sai dai akwai wata matsala da ke tattare da wannan wuri, wanda a da Lake ne, ko in ce tafki ne, wanda yake da kyawun gani da kuma abubuwa da dama, wanda yake da kifaye sama da 300 mabambanta. A wannan zamanin, ko in ce a cikin wannan lokacin, ana samun fitar gas ɗin methane a cikin wannan lake ɗin. Lallai idan ba mu yi hankali ba fa, wannan matsalolin za su iya shafar kusan komai na rayuwarmu. To, hakan kenan. Bari mu je ga zango na gaba inda muke tattaunawa da wa'anda suke ƙoƙarin ganin cewa sun ƙirƙiri abubuwa don ganin cewa an magance matsala na sauyin yanayi. Ga zangon Climate Champions.
Masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance a mayanka, inda muka kawo muku yadda ake sarrafa kashin dabbobi, wanda wannan kashin dabbobin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar mana da greenhouse gases, wanda suke ba da gudunmawa matuƙa wurin haifar da climate change. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku tattaunawa da wanda muka kira shi da climate champion, wato wani fasihin matashi wanda ya ƙirƙiri wani application da zai kare gurɓata muhalli a gonakinmu, ya ma kuma sauƙaƙa ayyukan manoman namu. Yanzu lokaci ne da zan sada ku da shi. Sarkin noma, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Sai dai fa amma mu yanzu za mu kira ka ne da climate champion.
Na gode.
Ko za ka iya gaya wa masu sauraron mu wane ne sarkin noma?
Ni sunana Ibrahim Isa Abdullahi. Na gama jami'ar Dutsen Ma. Ni ne na ƙirƙira manhajar Sarkin Noma AI.
To, kuma ita wannan manhaja ta Sarkin Noma me take yi ga manoma?
Sarkin Noma AI yana taimakawa manoma kula da gonansu, sanin ma wani iri ya kamata su shuka, me ya kamata su shuka a lokaci, in lokacin damina ne ko lokacin rani, kuma yana taimaka musu wajen rage amfani da su chemicals ɗin da kamar kai magana, greenhouse gases, wanda takin nan da pesticides, Synthetic fertilizers suna janyowa.
Synthetic fertilizers.
Yana ƙoƙarin taimaka musu wajen amfani da shi organic ones wanda za su taimaka wa muhalli, wato climate.
Yanzu kamar ka ga masara nan kuma ga tumatir nan. Ko za ka iya mana bayani ta ya wannan application ɗin zai taimaka wurin taƙaita gurɓatar yanayi a wurin noman tumatir?
To, shi yanzu ka kama wannan tumatirin, za ka ga cewa kamar akwai wasu wanda rashin ruwa yake damun su. Application ɗin namu zai taimaka wajen gano me ma in banda rashin ruwan, me kuma wani abu da zai iya zama yana damun su.
Ya affecting ɗinsa.
Ya affecting ɗinsu, wanda idan an zo kamar transportation, tun balle kaga shi tumatir, transporting ɗin shi yana da wahala, yana lalacewa kan hanya. To, tun yanzu idan aka ɗauki wasu measures ɗin, za ga an samu raguwan wannan loss ɗin na kan hanya.
Da kuma yana iya ba da gudunmawa wurin rage amfani da chemicals ne da makamantansu, tunda ka san suna gurɓata muhalli.
Eh, yana ba da Yana ba da gudunmawa sosai wajen rage chemicals ɗin, tunda yanzu yawanci za ka ga ma manoman su kan sun gane, sun fara koma ma shi organic fertilizers ɗin. Kuma shi kan shi lalacewan tumatirin kan hanya, duk da dai shi ma ana amfani da shi a matsayin taki, amma shi ma dai kusan yana ɗan contributing wajen gurɓatan muhallin.
Kuma sarkin noma, ta yaya ake amfani da shi wannan application ɗin?
Shi application ɗin, in ka sauke shi a wayanka, za ka Da waya ake amfani da shi.
Ok, da waya ma ake amfani da shi.
Za ka ciro wayan naka, sai ka haska.
Haska wannan
In ka ɗauki hoto, yanzu in ka ɗauki hoto, zai gaya ma wani kalan cuta ne yake damun shi, ya za ka magance shi, kuma ma wani kalan cuta ne ake tsammanin zai iya faruwa da shi, kuma ya za ka yi ƙoƙarin, ya za ka fara tackling ɗin Tun da wuri.
Ka magance shi, ok, tun da wuri kenan. Ɗan haska mana tumatirin nan mu gani.
Shi yanzu idan ka je, za ka haska tumatirin nan.
Na'am.
In ka haska tumatirin nan haka, in yanzu na ɗauka, za ga ya sa mu report ɗin cewa ga shi komai da ga abin da ke damun shi, idan ma dehydration ne, idan ma wani cutar ne.
Duk zai fito ma da bayanan baki ɗaya.
Yauwa, duk zai fito ma da bayanan.
Da har matakan da mutum zai ɗauka.
Yau, matakan da za ka ɗauka, matakan da ma ya kamata ka ɗauka tun farko, ko da idan ka yi shuka nan gaba.
Wanda duk za su taimaka wurin rage gurɓata muhalli. Sarkin noma, ganin yadda application ɗin yake aiki, ya kamata ka yi kira ga matasa ganin cewa lallai kai ma fa ka yi bajinta wurin ƙirƙirar application nan. Yanzu kai mana kira ga matasa su ma su fito su ba da gudunmawarsu wurin rage gurɓata muhalli.
Kiran da zan wa matasa shine, ba sai ka yi developing application kamar yadda na yi ba.
Na'am, tunda kai field ɗinka ne dama.
Ni field ɗina ne. Ko da daga tsitsince leda ma a unguwan ku haka.
Ko layin kuma.
Ko layin ku, inda ka ga ka ɗan ijiye shi inda ka ga ya dace, ka sa shi a bola da za a yi recycling. Wannan kanshi ka yi contributing to climate.
So mun gode sosai. Ka san wannan dalilin ne fa yasa muka kira ka da climate champion. Dama kamar yadda na faɗa, sarkin noma kuma again climate champion. So mun gode sosai for your time. Mun ga yadda sarkin noma, wanda muka yi wa laƙabi da climate champion, ya ba da gudunmawarsa wurin ƙirƙirar wannan app ɗin da yake rage gurɓata muhalli. A don haka, kai ma kana da gudunmawar da za ka iya bayarwa, ko da kuwa ta tsince ledojin da ke layinku ne ko kuma unguwarku. Zainab, na dawo gare ki.
Sarkin noma, lallai ka fito da wani sabon tsari. Ko in ce akwai matasa irin shi irin shi da suke fitar da sababbin tsari don ganin cewa an samar da noma mai ɗorewa, sannan kuma matsalar sauyin yanayi bai affecting noman da muke yi ba. To duka duka da wannan muka zo ga ƙarshen shirin namu na yau, amma akwai batutuwa da muka tattauna a baya, kamar yadda Abdul ya je mayanka ya tattauna da masu yanka, sannan Zulaika ta tattauna da Dr. Ayuba, sannan kuma muka tattauna da Ambassador Idris Galadima. To duka duka da wannan muka zo ƙarshen shirin, amma kar ku manta ku zama dakarun sauyin yanayi a duk inda kuka tsinci kanku, sannan kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta. Da wannan nake cewa sai an jima, zan bar ku the weather forecast. Bye.